Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 63. Hindatu, ban fasan wannan haukan naki. Na ce ta haɗo min titin da baki da hankali, ke baki san Allah ba. Nan fitina ya kaure masa, anti ta ce da ni mu wuce mu shige ciki ki haɗo mai titin. Kada dai yayi faɗan su ba mai karewa ba ne ba. Ban ɓata lokaci ba ina shiga na wurgar da jakana na faɗa a ɗaki. Abinda amaryar baba ta bani ta kuma haɗa ni da Allah mai amfani da shi na ɗauko. Na nufi bathroom na aiwatar kamar yadda ta ce min na yi. Daga nan na fito na nufi kicin na fara haɗa mai tea ɗin da ya buƙata ɗin. Take na ji na fara haɗewa, jikina yana bani abin akwai shi da ma'ana. Ko da na kai mai tea ɗin yana wanka na ajiye mai na tafi, ni ma na kintsa jikina na dawo. Kafin na gama komai na ji na haɗe kamar wata chewing gum da ni, ga wani irin desire da nake ji. Duka kasala ya rufe na san wanda na sha ne fara aiki a jikina shi. Yana zaune yana shan tea na shigo ɗaki. Ya ce, "Ki rufe ƙofa?" Na amsa da eh, na samu wuri na zauna. Bai juyo ba, bai kuma ɗago kai ba, ya ce, "To yaya kuka bar mutanen gida?" Na ce, "Suna lafiya, suna gaida ku." Ya ce, "Shi baba mai gari har da ɗawainiya haka yi wa Nasir wannan babban rago haka?" Na ce, "Nasir dama mutumin shi ne, bai samu doki ba ya samu rago. Ai ya ce haka ne, wata rana ai zai iya bashi dokin ma inda halin haka, dan duk wanda ya baka kaɗan akwai ranar da zai baka babba ai." Yana gamawa hayo gadon yana cewa, "Kin faɗa antinki zancen ginin da ake wa baba ne?" Na ce, "Ban faɗa mata ba tukunna." Ya ce, "Wani amsa kika shirya bata? Dan kin san za ta ji ko ta gani na da duk mama a tuni ta zo garin nan." Shiru ne dan na san maganar shi gaskiya ne. Ya ce, "Sai ki ce da ita kuɗin ki ne tuntuni kike tarawa kika yi aikin da shi." Na ce da shi na gode, na lumshe idanuwa na don sai godiya nake wa Allah da ban faɗa mata komai ba tun farko, tunda na gane bai son a san shi ne ya gyara mana. Ko me ya sanya haka oho. Kamar ya karanci zuciya na sai na ji ya ce, "Ba na son abin da zai kawo ɓacin ran wani daga cikin ku ne, kuma ya kamata a taimaka masa, duk da na san ina da amsa ga kowansu don babu wanda bai yi wa shi hakan ba daga cikin su ba. Gori da habaici irin naku na mata ne bana so ga alheri idan na shi sanya bana son yawan surutu haka." Daga haka ya rungume ni na yin wasan ya canza salo. Ranar daɗi ba ƙaramin jirkita ne ba, don kamar ya zauce min ya koma a rana. Da ƙyar na samu ya bani na huta. Washe gari na fito shar da cikin dogon riga material, kayan sun matuƙar karɓar jikina sosai. Na yi kyau da ni. Ni kaina na san dan na ɓata lokaci wurin shirya. Na samu na haɗa breakfast da ɗan fruit na haɗa masa da farfesu. Na kai mai har lokacin daɗi yana kwance bai tashi ba. Na shiga na haɗa mai ruwan wanka a bathroom. Inda yake kwance saman gado yana barci na nufa. Na zauna bakin gado na fara ja mishi ɗan yatsun kafan shi a hankali. Da ƙyar ya buɗe idanuwan shi ya sauke su a kaina. Na ce, "Daddy, ka tashi ka je ka duba yadda baba ya kwana, don na ga ko jiya yana ɗan jin jikin nan nashi." Ya gyara kwanciya gami da miƙa ya ce da ni, "Da safe haka Rama?" "Daddy, tara fa ya kusa yanzu. Ai gara ka je ka duba shi, don haka ne kawai yanzu tsakanin mu da su." Murmushi ya ja ni zuwa jikin shi ya ce, "Kwalliyar nan naki ya burge ni sosai, Rama." Na ce, "Na gode, Daddy." "Rama, ban san gode da zan miki ba. A daren jiya bakin manta da ni duk wani tarin matsaloli da nake ciki a rayuwana." Kunya na ji na noke kaina ƙasa. Ya ce, "I'm telling you the truth. Kina sa ni a farin ciki ko da yaushe wanda ni ban san dalilin shi ba, Rama." Na ɗan yi ƙoƙarin raba jikina da nashi sai na ji ya ƙara matse ne ce, "Da ce zan sake zan san wa ke gyara min baby na haka koyaushe zan iya mata kyauta a rayuwana." Na gane so yake ya gane meye sirrin nawa sai na ce cikin dariya, "Daddy, ka gode wa Allah dan shi ne mana halitta na hawainiya, ƙilan mai canza kama kowane lokaci." Rama, ta faɗi a kasalance. Na amsa a hankali ya ce, "Bana so kina fushi da ni, kina min rowa farin ciki na akan ki. Sai irin halin da kika jefa daɗin naki ba kwanakin da suka shige ba. Ko kin saka zuciya a cikin garari a gidan nan. Bana so kina ɗaukar zafi haka da ni. Baki ba duk wanda ke a ƙarƙashi na bana son yana ɓata ran shi a kaina ko kaɗan. Wani dalilin yasa na barki ki je gida har tsawon kwana 4 don ki samu ki huce ko zan samu kwanciyar hankali. Bana so ina faɗi mutum yana faɗi, nakan ji zafin haka a raina sosai. Ga har kin hasala ni na kai ga taɓa lafiyar jikinki, wanda koyaushe nakan kalli hannuna da na ɗaga na mare ki da shi a matsayin bai min adalci ba ko kaɗan." Ƙara lafiya ne a jikin shi na ce, "Daddy, ni yarka ce da ka raina da hannunka, kuma yanzu ina matsayin matarka. Don haka kana da ikon ɗaukar kowane irin hukunci a kaina don ka cancanci haka a gare ni. Idan babba bai nuna matsayin shi a babba ba na ƙasa da shi, ai ko da yaushe ƙaramin baya sanin yayi laifi. Don haka ni ma ina mai baka haƙuri da ka yafe min duk abin da na maka a lokacin. Sai dai ba yi na ba ne ba, don a lokacin wani irin yanayi nake ji akan ka, Daddy. Ina jin zafin ka, ina jin takaicin ka fiye da kima. Raina yana matuƙar ɓaci sosai ko da kuwa sunanka na ji an ambata mu." Sai na ga ya ɗago ya kalle ni kaɗan ya maida kai saman ƙirjin shi ya sauke ajiyar zuciya, bai yi magana ba. Sai dai ina je da ƙirjin nashi ke harbawa sosai. Sai na ji ya sauke ajiyar zuciya. Ya ce, "Rama, akwai matsala a wani wurin, don abin da kike ji ni ma shi ɗin nake ji sosai a raina.
Akan ki sai da na yi ƙoƙari na sa a yi min roƙon Allah don na ɗan samu sauƙi, don gaskiya ko da za mu zauna a haka ba zan iya rabuwa da ke ba a rayuwa na. Ya ce na kuma ji daɗin faɗa min sirrin zuciyarki da kika yi, don haka shine zama na tsakani da Allah. Halin ku ne mata shi sanya ko da yaushe ba ni zama ban saka an min sauka ba akan iyalina ba da ni kaina ba, don neman kariya daga fitintunu masu haddasa fitina tsakani ko da yaushe. Rama, ina son ki, ni ma na sani, wanda hakan ya kai ban iya ɓoye hakan a gaban kowa. Da yadda na so na ɓoye irin yadda nake jin ki a raina, ba zan iya hakan ba a gare ni. Don haka ki ƙara haƙuri akan wanda kike da shi. Ki zama mai juriya akan komai, ki kwantar da ki kawar da idanunki akan kowa a gidan nan. Ni dai ke zama da ku, na kuma san halin kowace daga cikin ku. An ce kowa da halin shi ake zama da shi ai. Kin min abin da ya sa raina jin daɗi a daren jiya. Kin gwada duk wanda ke guri ke yarinya ce mai tarbiyya da sanin ya kamata. Ba komi ba sai daraja wajen iyayena da kika yi, daraja iyayena da kika yi a gaban kowa, wanda na san ko a bayan mu za su yi magana akan haka da kika yi din. Na kin zama a kujera suna sama su ma. Don haka shine girmamawa iyaye da daraja su, wanda a matan yanzu ba san barin haka a gare su wani sakaci ba ne mai girma ba, sun ɗauki hakan a gare su a matsayin wayewa ne. Kin ba Alhaji zuma wanda har ya sa ba Alhaji ba har Hajiya sai da ta ji daɗin hakan da kika yi masu. Na gode Rama, Sa'adu ce kaɗai a cikin ku take wa mahaifana haka a baya, yanzu kuma na ga ta daina hakan ita ma. Amma an ce shi alheri ko sau ɗaya kawai mutum ba zai taɓa mantawa da shi ba a rayuwar shi. Na murmushi na ce, Daddy, kakannina ne fa kuma iyayena, dan me ne musu alheri dan su saka min albarka har za ka yi min godiya yin hakan da nai? Albarkar su fa nake nema nema. Murmushi ya ce da ni, ai kin samu, ai sai kin samu ko Rahama, don Allah don Alhaji ya saka miki kwando kwando. Daddy, tashi kai wanka, ruwa yana jiran ka a ciki. Tun ɗazun ya ce ba kya so na ƙara shaƙar ƙamshin matana na ji daɗi ne? Bayan kwana 2 an hana ni jin daɗin ta, jin daɗin da bata. Murmushi ne kawai na zara jikina daga nashi na miƙe ina cewa Allah ya kyauta, yana hana ka jin daɗin abin da kake so. Bayan wanka ne ya karya, bai tsaya ba ya ɗauki ki zuwa garin alhajin shi. Har mota na raka shi sai da ya fice gidan na juya zan shiga ciki. Hindatu ya tsaye ta dafa bangon ginin tana min kallon harara. Ko a jikina na ce a raina sai dai ruwan idon ki ya tsiyaye. Ban bi ta nata ba na shige abina na barta a wurin, ta bi ni har da zagi, ni dai na shige abina. A can faɗin anti na shige har lokacin bata fito ba na juya zuwa ɗaki nawa fat ɗin. Ban daɗe da shiga ba sai gagaje ta shigo wurina tana cewa da ni, Hajiya Rama, dama ina jiran ki ki huta ne mu yi magana da ke. Na ce, Gaje, lafiya dai ko? Ta ce da ni babu komai sai zance na da mai gadi, gashi ya matsa min yana ganin ni ce tare da ku, ya ji har yau babu wani zance akan maganar mu. Na nisa na ce haka ne ai baki ma san wani abu ba. Wani sabon zance tsakanin Fatima da Hamza driver. Ta ce ashe kin sani Hajiya? Na ce wannan tafiyan da muka yi ne na fahimci akwai matsala a tsakanin su. Na ce ni yanzu Gaje ba wai na ki hakan ba ne ba, kin ga naki zancen ya shafe ni. Kin dai san halin matan gidan nan cewa za su yi mun ga wurin ci mun zo mun tare wa mutane haka a gida ga baki ɗayan mu. Wannan kan za su faɗa don faɗa don ba su raina magana su. Na ce ni dai haka bai zama matsala ba ga mai gidan da uwar ɗakin mu. Ai su je su ta faɗa kawai. Yanzu ki bari idan Daddy ya zan fito mishi da magana ai mu ji me zai faɗa a kai don a yi ta ta ƙare kawai. Ta ce bar ta koma kada uwar ɗakin ta ta farka ba ta kusa, tana fita ta koma ta kwanta don a gajiye nake a lokacin sosai. Wannan kenan. Ya shiga gida da sallama ya samu Daddy da Hajiya zaune suna karya tana bashi abinci. A hankali ya shigo da sallaman shi sai suka bi shi da kallo dan bai saba shigo musu wannan lokacin ba haka. Sun zauna da shi suka gaisa yake tambayan yadda mahaifin nashi ya kwana da jikin shi. Hajiya ta ce da sauƙi sai da cikin dare jikin ya dan motsa mai. Allah ya taimake mu zumar da wani yarinya ta kawo mana yana nan shi muka samu muka yi amfani da shi alhamdulillah sai ya samu sauƙi ya barci sosai sai yanzu ya farka shi ne yake karyawa. Alhaji ya dan gyara zama yana cewa da ƙyar wannan yarinya Allah ya mata albarka, na daɗe ina neman wannan zuma na sahihi na ƙwarai ban samu ba, ko wani aka kawo bai da kyawu yana da ɗan haɗi a cikinsa kuma sai mutum ya rantse ai mai kyawu ne shi. Yanzu da Alhaji ka gamsu da wannan ɗin da Rama ta kawo ma kenan ko me? Yace ana magana zuma mai kyawu sosai wallahi. Allah dai ya wannan yarinya albarka ya ta haƙuri da abin ga yarinya na da kirki wallahi sosai. Mamakin sai Jajiya ta ce tana da tarbiyya kan gaskiya, jijiya su tsirarren ma zaman wadda sa'a muka yi da su, amma ita na lura da ita tun bata aure ka ba ba ta taɓa zama da kai a saman kujera in kuna tare. Yace ko a kaina haka take bani zama ta zauna kamar sauran yanzu haka ma ina barci ita ta tayar da ni daga barci na zo na ga lafiya Alhaji yanzu don ta ga alamun mun barci yana jin jiki. Yace ta gani ne dan duk irin gidan da ake tun lokacin nake jin jikina na motsa nake jin jikin na motsa ban dai magana ba ne ba. Daddy Bai da gida ba sai da ya shawo kan Alhaji suka koma asibiti aka duba jikin shi. Sun fito suka haɗe da wani abokin Daɗi yake cewa ai idan Daɗi yana son ya yi tafiya ya samu daddawa na ainihi wanda bai da sirki ya dinga cin miyan shi da kayan yaji, sai kuma ya samu rake ya zauna ya sha shi sosai, insha Allah jikin shi zai ƙara mai sauƙi. Tunda suka dawo ake neman daddawa mai kyau da za a yi wa Alhajin amfani da su ba a samu ba. Muna zaune da anti muna hira, na ce anti na manta da faɗa miki ai na haɗa ɗan kuɗin da ke wurina na baya ana wa babana gyaran gida da shi. Nan dai na mata bayanin komai, ta ce kai amma ko kin kyauta wallahi Rama, shine baki faɗa min ba. Ta ce sai yanzu abin ya faɗo min a raina wallahi. Mun kai ta hira akan rashin lafiyan ta nake bata ƙarfin gwiwa tun tana murmushi tana ɗaukan magana ina dai yi ne, amma da na matsa sai jikinta ya sanyi, ta gamsu da magana ya ƙara mata ƙarfin gwiwa sosai a ranta. Haka mai gidan ya shigo faɗin ya same mu, tana zaune a three ni ina kwance a ƙasa daidai kafanta, sai hira muke zuba da dariya tsakaninmu. Shigo shi yasa na ɗan miƙe zaune ina gaida shi, ya zauna yana cewa me muku daɗi kuke kwasar dariya kuka haka tun daga waje ana jin muryar ku haka? Kai daɗi yara, kai daɗin yara, wannan dariyar ne har ya kai waje, in ji anti ke faɗin hakan cikin dariya. Hira dai muke ni da ƙanwata abin ya ba mu dariya shine muka kaji muna kwasar dariya haka. Yace to ni ma ga nan sai a hira da ni ko mu ta dariya ko dariya ya ba mu mu ta dariya ko dariya ko ya ba mu. Anti tace gulma fa gulman ka fa muke yi. Yace dama shine aikin ku ai, da kun zauna sai a ƙirƙiro min laifi a aza a kaina kuma. Dariya ne ya zo muna a lokaci ɗaya, ta ce ƙila kai laifin da kake shakka ko? Ya ce ba ni rasa fa, ni fa sai yanzu babba ne na wuce mijin mace biyu sai mijin mace huɗu. Ni dai ina jin suna ta fafatawa sai dariya nake musu kawai, suna ta faman musu a tsakaninsu. Ta ce anti ga daɗi wai yaya zancen gaje ne da mai gadi ake ciki, gashi har yanzu ba a ce komai ba, shi ma ya samu ya kai ga ko ɗaya ne. An ta ce gaskiya kira mutum daga shari yana ikirarin shi kai mata huɗu sai a taimaka a yi wa mai sanyi ɗaya ma ya samu shi ma. Dadi ya ce wai tsaya zancen dama gaskiya ne? Ta ce yanzu ba gashi kaji ba, sun daɗe ai da sasanta junansu. Dadi ya ce to ai ni babu wanda ya faɗa mana wannan zancen tun wancan lokacin. Da me zai hana a yi tun da raya suna ne kuma hakan ai taimako ne gare su. Shi ma Hamza baba ya min magana akan shi wai wannan yarinyar da ke wurin ki Rahama yake so. Na ce kamar ban san zancen ba. Wa kenan? Ko Fatima dai? Ya ce ita mana. Ita ya ce sun shirya wai a tsakaninsu ko? Ko ke baki san da zancen ba ne ba? Na ce to ni dai na so na gane da muka je gida amma kuma sai na ɗauka mutunci ne kawai a tsakaninsu haka ɗin. An ta ce ya Fatima mutum ce ya koyi sa'an mata ba ta da tsafta kamar Rama nan. Ita ma gashi ba ta da yawan surutu. Yanzu zan samu lokaci na gansu sai mai magana da ya dace a kai ina ga zai fi. Na ji daɗin jin wannan amincewa da daɗi sosai a raina don ba wai wani ba mu wani muhawara ya yarda da zancen. Hajji ake son daddawa mai kyau Alhaji ke son a yi wa amfani da shi an rasa mai kyau na ƙwarai. Duk wanda ake samu wai bai musu ba. Na ce na ko dawo da daddawa daga gida ban sani ba ko zai mishi garɗin sai dai a gwada a gani. Na miƙe yana faɗin barin ɗauko a gani. Na fita na bar su nan ban jima ba sai gani da shi a leda na bashi. Bai jima bai miƙe fita daga wurin mu, ni ma na ce da anti zan je na leƙo su Fatima. Ko da na shiga na samu Fatima na san cewa Atika kanta, na ce ah yau kitso za a sha kenan. Ta ce na ga kan nata yayi wani iri ne. Na ce gama sai na wanke mata kafin mu je a wanke mana wani satin, ni ma kan nawa ya fara damuna ai. Muna kitso na ce wai Fatima kin tabbatar da zancen ki da Hamza? Yanzu daɗi ya min magana akan zancen. Tace cikin ɗan razana dole da gaskiya anti daɗi ya san da zancen nan ashe? Na ce inda ki tabbatar da gaskiya kina so to ki faɗa min sai in san abin da ake ciki. Shiru ta na ci gaba da kitso na har muka gama, na ce ta je ta yi wanka ta zo ta shirya kafin a je Islamiyya. Daga nan na je na shige na bar su tunda girki muke da shi ba a faɗin mu ba, don haka na kwanta a bina. Barci na samu ne sosai don ina fashin sallah a lokacin aka yi saka na samu ne barci yadda nake so. Ko na fito yamma yayi sosai a lokacin ban shiga gurin anti ba sai da muka yi sallah. Na samu suna kwasan hira da yaran suna gani na suka yi kaina. Na muka zube tare da su har wani lokaci. Ina ganin sun fara jin barci na miƙe na kai su ɗaki na kwantar da su tare da yi musu addu'a. Na ɗan jima wurin su na fito anti ke cewa da ni ai na ɗauka kin tafi kin kwanta ne ko? Na ce a'a ina can da mutane na ne na samu sun yi barci yanzu da ƙyat ai. Na ce zan je na kwanta ne mata sai da safe. Ina shiga waya na ɗauki kuka alamar kira ya shigo min, na duba daɗi ne ke kira na. Na ɗaga ya ce kin yi barci ne ko? Na ce a'a yanzu ne nake shirin kwanciya. Ya ce okay ga nan zuwa kada ki rufe ƙofar ki. Mamaki ne a raina me kuma ya faru daɗi zai shigo yanzu gashi ya zo yana saye cikin kayan barci nasu na maza.
Ina tsaye ina son saka riga sai gashi ya shigo ɗakin. Na juyo ina kallon shi, fuskar shi babu annuri ko kaɗan. Ya ce da ni, "Ki shirya waje ɗaki na ki kwana a can yau." Na ce, "Daddy, ɗakin ka kuma?" Ya ce, "Eh, haka na ce, ko baki fahimta ba ne ba?" Na ce, "Daddy, na ga ba ni ce da girki ba yau ɗin nan." Ya ce, "Za ki shirya mu tafi ko za ki tsaya min gaddama ne kuma?" "Daddy, ba haka ba ne ba, na ga haka babu kyau shi sanya. Ni zaki faɗa abin da na sani a kai?" Na ce, "Ka yi haƙuri Daddy. Ina ma off ne yanzu haka, bana sallah Daddy." Wani kallo ya watso mana, noƙe kaina a ƙasa, sai na ji ya jawo ni zuwa jikin nashi ya rungume ni yana sauke numfashi. Daga tsaye ya shiga luguguta ni har muka kai ga saman gado. Duk tsoro da imani yana cin zuciyata, sai da ya tabbatar da ya samu nutsuwa a gare ni ya sake ni yana mai da numfashi a hankali. Ya dan jima a zaune ya dafe kanshi da hannu ɗaya, ina kwance na ƙura mai ido, bai yi magana ba. Zuwa can na ga ya miƙe da ni ya ce, "Thanks," ya miƙe fice. Na daɗe kwance, da ƙyar na miƙe na rufe ƙofar part ɗina. Ina tunanin ina matar shi, don na san mace yake buƙata haka. Har bacci ya ɗauke ni ina tunanin me ke faruwa tsakanin Daddy da matan nashi ne yau haka a gidan. Washe gari barci na na yi sosai, ban fito ba sai 11 na miƙe na wanka na shirya na nufi wurin anti. Ina shiga take cewa da ni, "Yau wani irin barci ne haka gida ya hargitse mana rikici haka babu daɗi. Me ke faruwa ne anti?" Ta ce, "Bestie da matar shi suke rikici tun asubahi ne ko daren jiya ban sani ba. Wai ya rufe ƙofa ya hana ta shiga gun shi. Yau kuma da wannan fitinan muka tashi kuma." Ta ce, "Ke dai bari Rama, na rasa me ya kawo musu wannan rikicin ne haka." Shiru ne ina tunanin abin da ya faru a daren jiya tsakaninmu da shi da ya zo min a buƙace da shi. Ban dai ce ma anti ga abin da ya faru ba tsakanina da Daddy ba daren jiya ba, don da kunya ma ko da a ce ma a wurin wani ta samu wannan labarin. Ban daɗe ba na koma wurina, sai gashi ya shigo ya ce, "Ki shirya za mu bi jirgin yamma zuwa Lagos yau ɗin nan." Na miƙe da kwance na zauna, ban kuma yin magana ba, sai dai shiru don fuskar shi babu annuri a cikinsa. Bayan ya fita na miƙe zuwa wurin anti na shaida mata zancen tafiya, sai take cewa, "Yau zai tafi kenan ashe?" Na ce, "Haka ya ce da ni." Ta ce, "To sai ki shirya kenan ko kafin yamma ya yi." Jiki babu sukuni na fice na samu Fatima ina mata bayanin tafiya nan. Ita ta shirya min kayana don dai ni ban so bin shi ba. Bana son abin da zai taɓa min karatu na ko kaɗan. Yadda ya ce haka aka yi, don magariba muka bar gida. Na anti da yara sallama, babu wacce na sallama a sauran mata don ban ga amfanin hakan ba a gare ni. Dan idan ka da ba su taɓa zuwa su gaida ka kai da zuwa ko su faɗa ma za su tafi. Don haka ni ma na sa na babu wacce zan ƙara yi wa sallama a cikin su. To zama mu a Lagos ba zan iya cewa ga irin daɗin da na sha ba a gurin Daddy ba, don ya nuna min karamci sosai a wannan tafiya da muka yi. Wanda wani damuwa sai idan ya fita tun 6 na safe baya dawowa sai 6 na yamma. Daga haka muna tare bai fita ko ina sai washe gari. Haka ya saka shakuwa sosai ya ƙara shiga tsakanin mu sosai. Dan za mu zauna mu hira in ta zuba shagwaɓa gare shi. Abin da ban samu ba a gida yanzu na samu a nan wurin shi da muke mu kaɗai. Ina ji tankar a ce haka za mu zaman mu zai ɗore a haka har abada, don bani da damuwar komai a hakan da muke nan. Sai nake ji a raina mace da take daga ita sai mijinta a gida ta more miji, dan dai ni sai na ce ban san daɗin aure ba a haka. Sai da muka yi sati 3 a Lagos muka yi haramar dawowa gida Kano gurin yan uwa. Matar abokin shi ne ta zo har masaukin mu ta ɗauke ni muka shiga kasuwar Lagos, inda na riƙa kuɗi na kaso laces da sauran abin da na san za su yi saurin shige muna gurin mutane. Na sayo yara na kaya masu kyau da tsada da abubuwan da ba mu da shi. A nan na saya wa Atika kayan yara mata masu kyau a cikin sauran kuɗi mai sauƙi, har yaran su Zulfa da Hindatu sai da suka samu tsaraba na, duk da na san akwai matsala a gurin karɓa. Ba ƙaramin alheri na samu ba a wannan tafiya ba da muka da Daddy ba. Haka ya saka na ƙara fahimtar dalilin da ya sa matan shi ke son yin tafiya da shi. Don Daddy yana sakarwa mace hannu idan ya tafiya da ita sosai. Kayan mu sun riga mu shigowa arewa, don sai bayan kwana 2 muka dawo mu da ƙarfe 3 na rana muka sauka garin Kano. Duk kyau da tsarin gidan da gidan Daddy ke da shi sai da na raina hakan don abin da na gano a tafiyan mu din. Na samu taro sosai a wurin anti, babu wani canjin fuska da na samu a wurin ta, da murnar ta tare ni. Da yawan kare sana na turo gaji har fat ɗina ta gabatar min da abinci na kaiwa mai gida. Shi ma na samu yanka a lokacin, tare muka ci abincin rana da shi. Sai kuma wani lokacin da muke tsaka da cin abincin ne matan gidan ke shigowa yi mishi sanda zuwa. Babu wacce ta min an dawo lafiya, ni ma ban damu ba da hakan ba. Na riga da na saba da wannan hali wurin sa, haka ake tafiya. Yar wurin Zulfa ce ma take miƙa min hannuna na ɗan mata wasa. Daga hannun uwarta ina cewa, "Daddy, mun same ku lafiya?" Sai uwar ta ce, "Ƙalau muke." Ba bata kuma tsayawa ba ta mishi a huta gajiya ba, ta bar falon inda muke zaune muna cin abinci. Kai ya girgiza kawai ya ce a fili, "Kukan kuna da matsala wallahi, ban ga ranar da za ku daina wannan halin kishin tsiyan ba haka nan." Kamar ne magana sai na daure kawai ban tanka shi ba kada na ja zancen da nisa. Na haɗe komai a raina muna gama da dama A gajiye nake na kwashi kayan zuwa ciki. Sallah ne tun wuri, ina addu'a barci ya sace ni. Barci ne sosai a ƙasa saman kafet ɗin sallah. Har sai gab da magariba ne Fatima ta shigo ta tayar da ni. Sai da na tashi take faɗa min Daddy ya shigo ya samu ina barci, amma ga kayana an shigo min da su part ɗina. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.